Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wata Alƙarya, kashi na 18. Littafin Rabi'atu Adamu Shitu. Matar Usman Ringim ta wallafa. Masu sauraron, ba ku manta ba, muna inda Maryam take, inda Aminu yake wa Maryam yake cewa ki bi dukkan sharuɗa da kuma yanayin da za ku tsinci kanku in har kuna so ku cimma gaci. Yanzu za mu ƙarasa. Wato abin da ya faru yau, ya fito zai zo nan kenan, don har ya yi min waya yana tsokana ta wai zan je cin abincin amarya. Na ce a dawo lafiya, sai kuma ya kira ni yake sanar da ni wai mahaifinsa ya kirawo shi za su je gaisuwa Madobi. Bai tashi dawowa ba sai yanzun nan, kuma a haka ya so ya zo wajenki, sai kawunsa ya ɗauke shi suka wuce kamfani. Suka wuce kamfani da shi, duk da ya ce don Allah ya sa ba zai kwana a can ba, zai zo nan idan kuma sai da safe shi kenan. Amma ya nemi wayarki tuntuni bai samu ba. Ta yi ajiyar zuciya, ni wayata mutuwa ta yi kuma ba ta ma jima da mutuwa ba. Kaga kenan bai kira ni da wuri ba. Kawai dai bani da kuɗi a wayata, ban so fita ba da izininsa ba kamar yadda na ga matan musulmai suke yi, sannan ba a kawo wuta ba. Matar da idan ta gindaya maka abu shine abin da zai cutar da Maryam, don ta ce ka dawo lokaci kaza sai ka biye mata, wallahi ka daina haka. Idan za ta yi haƙuri ta yi haƙuri, idan ba za ta yi ba ta yi duk rigimar da za ta yi. Ba a yi wa mata haka, ina gida fa. Abin da ya sanar da Mujahid kenan. Ran Aminu ya ɓaci, wato in kika inkiya yake masa da cewa yana kusa da ita. Kawai wayar ya kashe. Mujahid ya yi ajiyar zuciya. Tana can kwance a kan gadon, idanuwanta a kansa, sai da ya kammala wayar sannan ta ce wai menene? Ya ɗan taɗa kafaɗa gami da yarda wayar gefe. Aminu ne ɗan tijara yake ta yi min ƙorafi akan rashin zuwa da ban yi, alhalin na ce za mu haɗu da daddare. Ta ɗan ja tsaki. Wai shi wannan Aminin haka yake yi ne? Bai san cewa yanzu ba da ba ne? Allah raba ku zan yi. Ba zai yiwu ba ya dinga neman ja min kai ya kawo ya yawo ba. Murmushi yayi domin shi ya san irin abin da ke can ransa a yau. So yake ya fita su yi waya sosai da shi don ya fahimtar da shi abin da ya faru da matarsa Maryam. Ka kwanta mana, kai kace mun kwanta da wuri fa kana jin bacci. Eh wallahi ina tunanin zuwa toilet kuma ba. Wane waje ko na ɗaki? Tana nufin zai yi bahaya ne ko kuma fitsari, domin na ɗakin ba wajen bahaya ba ne. Sai ka je na waje. Dariya ta yi. To ai sai ka tashi, kada ka yi mana ta yara. Na ga sai wani takura fuska kake. Ya sunkuci waya zai fita, ta riƙo hannunsa ta ce ban yarda. Wayar mana. Ban wayar mana. Me za ka yi da waya a toilet? Zan haska ne. Haskawa fa, duk hasken gidan nan ina zaka sa zaka haska? Zaka ɗebe min kewa fa idan Allah. Bani in sauri. Zata riƙe ya ja wayar da ƙarfi yayi waje. Ta so tana dariya ya sauka ƙasa yana jiyo tana maganar ya zai sauka mana ƙasa bayan ga toilet ɗin nan. Ya samu ya shiga toilet ɗin har ya rufe ƙofar ruf. Lambar wayar Aminu ya kira, aka ɗauka da wuri. Daga ji ya san har yanzu Aminu na cikin fushi. Me yasa kake haka Aminu? Ka san ba a son raina haka za ta faru ba. Wallahi Allah ba ƙarya na gaya maka ba. Gaskiya dai ka gyara zamanka da matarka. Kada ka bari ku tafi a haka, a ce idan kana da uzuri ba za ka yi shi ba saboda kana tsoronta. To wallahi ka sauya ta tunani. Insha Allahu. Yanzu ya Maryam ɗin? Ba kati a wayarta ne, sannan kuma cajin ta ya ƙare. Haba, na yi mamaki, yanzu ka kunna mata injin? Sai da komai yayi daidai na fito. Gaskiya yarinyar nan idan an haka aka ci gaba da tafiya za ta gano ba son ta kake ba. Aminu, wace irin magana kake yi? Wallahi za ta gano ba ka son ta saboda abubuwa da kake yi irin waɗanda aka yi musu masu aure ba sa so ne suke aikatawa ba. Insha Allahu zan gyara. Allah ya kai mu gobe. Aminu, yanzu Ka tura mata, na so na fita na samo mata kati. To masu shagunan duk sun tashi, zan yi ƙoƙari na je na tura mata yanzu. Wai kana ina ne yanzu? Na ji sound ɗin kamar kana toilet. A'a ba ina waje, ba a toilet nake ba. Wallahi ban yarda ba, ba a waje kake ba. Don irin sound ɗin toilet nake ji, sai dai mun haɗu gaban. Bari na je na tura mata kati. Ya kammashe wayarsa a aljihu, ya ɗan wanke hannunsa sannan ya fito. Tana tsaye a ƙofar bene tana kallon sa tana murmushi. Wato saboda tsabagen tsorewa ka manta akwai toilet ɗin sama. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya. Bari na ɗan je waje Ruƙayya. Me za ka yi? Ina ɗan zuwa mana. Me yasa kike ɗan da tuhuma ne? To ai gani ne ba lokacin da ya dace a ce ka fita ba ne. Kati zan siyo. Ka siya a bankin ka mana. Na daina siyan kati a banki na saboda ban ga amfanin ƙara masu ƙarfi ƙarfi ba. Gwanda a dinga siya a hannun talakawan da suke sarowa suna yawo don a siya, gwanda su su ci riba da na ba wa hamshaƙan masu kuɗi. Kawai dai kana son wahalar da kanka ne. Ya fice tana kallon sa, ya ɗan dawo da baya ya buɗe motar ya zaro wayar ba tare da ta kula ba ya fice daga gidan. Wayarsa da akwai kuɗin masu yawa a ciki, don haka transfer kawai yayi ya tura mata, ya kuma yi saurin bin layin, sai dai wayar a kashe. Ya ji tamkar ta kamar ta farko. Ya ɗan gwara kansa da garin ginin da ke tsaye a hankali. Ba ƙwari ya dawo cikin gida ya shiga suka kwanta. Da asuba ma ya tashi zuwa masallaci, da ya dawo sai da ya yi ƙoƙarin kiranta. Tun da sassafe ya yi wanka ya shirya, a lokacin ko gama wartsakewa ba ta yi ba daga barci. Yana ga ka shirya da wuri haka. Yau kwana na wajen ban je shago ba. Ya bata amsa, jiya ne kawai fa. Shekaran jiya fa? Sai da ya faɗa sai ya tuna. Shekaran jiya ba ka ce ka je ba? Ina nufin shagon cikin kasuwa inda yara suke. Ai nan ya fi matsala. Amma dai Sabon Gari kace sai 9 ake buɗewa. Ban ga amfanin sammakon nan ba. Kuma ma ban ɗora komai ba. Ki bar shi kawai, zan biya gida. Allah ya sawwaƙe mijina ya fita bai karya ba. Sai a gidansu? Kai dai kawai ka bari na yi shaf shaf na gama. Allah ba zan tsaya ba. Ina da abubuwa da dama. Ta tsira masa idanuwa gami da turɓuɗe fuska. Ya janye wayarsa da ke kan gadon ya ce, ki yi haƙuri Ruƙayya, ban son idan na ce ga abin da nake so ki dinga ƙoƙarin hana ni. Ina so ki sani ina da abin da ya kamata na yi wadda saboda ina son mu zauna lafiya nake barinsa domin uzurinki. Ta kasa cewa da shi komai, sai dai idanuwanta da ta zuba masa tana kallon sa. Me kake da buƙata? Babu, ta sanar da shi kai tsaye ba tare da ta ƙara ko kallon inda yake ba. Ya ɗaure shi ma ya ce, to zan tafi. Ta ƙara kautar da kai. Dan guntun murmushi ya yi kawai ya yi gaba abinsa. Sai da ya gama karkaɗe motarsa zai shiga ya hango ta a tsaye a can ƙuryar benen ta haɗe hannuwa. Ya saci kallonta a lokacin da yake shiga motar, ya tashi ya juya ya fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Kai tsaye Dabai ya nufa har da kashe wayoyinsa saboda kada a yi kiransa a waya a katsa masa uzurinsa ko da Daddy ko kuma babansa. Yana hanya yana tafiya da ɗokin haɗuwa da ita da zallamarsa na cin mata. Ya yi fakin a ƙofar gidansa ya fito shiga ƙananun kaya ya fito sosai. Kwarjini a tare da shi da kuma haiba da kyawun fuska. Ya ƙwanƙwasa ƙofar wajajen ƙarfe 8:30 a daidai lokacin da ya ji tafiya, don haka ya saurara tana buɗewa sai ta koma ciki saboda ta riga ta san waye, ƙamshin turarensa ya sanar da ita shine. Dariya ya ce, haba haba, fushi zaki yi da ni? Ta shige falo ya tura gate ɗin gami da biyo bayanta cikin raha. Ya tsaya a ƙofar ɗakin ya rataye hannuwansa a gaba yana duban ta, ya karyar da kai gami da cewa, ki yi haƙuri don Allah, ki yi haƙuri, wallahi ba a san raina komai ya faru ba. Ta zauna ta tayar da kai da hannunsa tana kallon sa sosai. Ya yi mata kyau, sai dai kawai yadda take jin takaicinsa ta kasa daurewa ta sakar masa fuska ta kautar da kai daga dubansa domin duban na neman karya mata zuciya. Ya matsu ya tsuguna a gabanta. Haba Maryam, amma dama dan Allah ban san cewar ashe ba za ki taya ni baƙin ciki ba. Kin san kuwa irin baƙin cikin da nake ciki dangane da rashin ki? Wallahi na fi ki zama abin tausayi. Ba za ki fahimta ba ne ba kawai.
Ta ɗan yi wasa da idanuwanta gami da ɗimauta shi. Kenan ya zautar da shi. An yi mana mutuwa ban sani ba. Sai da zan taho nan babanmu ya kirawo ni ya sanar da ni na zo na zan kai iyayena. Wallahi kin ji abin da ya faru kuma bana kusa ne ba har nan Madobi. Da muka dawo kuma kamfani na jira na nemi afuwa an ƙi a yi mini. Ki tausaya wa rashin nutsuwata. Ki gane ba wai gudun ki nake yi ba, ina tare da matsanancin son ki. Ya faɗa yana kallon ƙwayar idanunta. Shikenan, na gode, na godewa da kulawarka gare ni, na gode masoyiyata. Amma da akwai kanti a kusa ai a waje? Eh mana akwai kantuna, kati za a siyo miki? A'a. Ai na ga ka turo min ko? Eh, jiya na turo miki. Da mutumin naki ya sanar da ni. Babu kati a wayarki, me za a siyo miki? Ta ɗan karyar da kai. Kama ta ce ina period. Ina so ka siyo min Always. Jiya gabansa ya faɗi. Ya kuma ya jingina da garo ɗakin. Tun yaushe? Tun jiya na fara ciwon ciki. Wanda hakan alamarsa ce, sai dai yau ya zo min na rasa yadda zan yi, sai ga shiga banɗaki nake yi. Ya miƙe tsaye jiki babu ƙwari, duk yanda ya so ya samu farin ciki da ita a yau abun ya gagara. Ya silale ya isa kanti, ya je ya dawo, ya bata shiga toilet, jim kaɗan ta dawo. Allah ya gafarta ake cewa ko? Ya ɗaga kansa. Ya ma manta da dalilin na tambayarsa. Wanda ya mutu mace ce ko namiji? Namiji ne, ya bata amsa. To Allah ya gafarta masa, amin. Ya ce kawai, ya ja baki ya yi tsit ya yi shiru. Ta san meye damuwarsa, amma ai laifin waye, don haka ta bar komai a ranta. Da na san za a ka bi sammako da na shirya maka abinci, bari kawai, ya faɗa cikin ƙunci. Sai ka ce ita ta sa wa kanta ciwon. Me ke damun ka ne? Sai a lokacin ya gane ashe fa yana cikin damuwa da tunani iri-iri. Ba komai, ina jin yunwa ne kawai, kuma na ce na shirya maka abin kari ka ce na bari. Zan ɗan je na dawo. Bata ƙara kallonsa ba, ta tashi daga falon ta shiga kicin cikin ɗaki. Shi kansa bai san ya faɗi hakan ba, domin babu damuwan tunanin barinta a wannan lokacin, sai dai zamansa ba zai haifar musu da komai ba. Kenan kusan lokaci ɗaya za su dinga yin period da Ruƙayya. Ya jinjina kai. To ai shikenan, ya faɗa a ransa. Mai za ki yi mana mu ci na haƙura da tafiyar tunda dai na san ita take ɓata miki rai. Dama tuntuni na yi na je na siyo miki gurasa da miya ki ci. Bata ce masa komai ba, ta yi shiru. Ki yi min magana mana Maryam. Ya taso ya biyo ta ɗaki. Ban san kina fushi, don Allah ki daina fushi. Ya ja hannunta yana sanar da ita. Ina so mu yi magana, ta sanar da shi. Ya dube ta da kyau a lokacin da ta ƙare magana tana kallon sa. Ina jin ki. Ina so ka ware min lokaci na na san cewa lokaci na ne. Kamar yaya? Ya gyara zamansa yana duban kyakkyawan leɓɓanta na motsawa. Ina so na gane cewa wace rana ce nake da kai a kwanaki da muke da su, saboda ka dinga sakawa rai da kai a lokacin da ba zan same ka ba. Yayi ajiyar zuciya. Wani lokaci kike so? Kai ya dace ka faɗa domin kai ka san lokutan da uzurorinka. Tana da gaskiya, ya faɗa a ransa. Zan yi ƙoƙarin samo hutu a cikin watan nan idan na samu wannan hutun. Daga nan zan tsara yanayin da za mu rayu. Kin fahimce ni? Ta jinjina kai alamun rashin gamsuwa. Idan kuma kawunka ya hana ka hutun fa? Ya kike min wannan fatan? Sau tari na ga ƙudurinki baya samuwa da sauƙi, ƙudurinka baya samuwa da sauƙi tunda har ka miƙa dukkan ragamarka a wajen aikinka. Sannan da rana kuma gidanku. Ya ɗan sosu da maganarta dan ya ji ransa ya ɗan ɓaci, da ƙyar ya saita ransa don kada ya nuna mata. Me yasa kike so ki zo min matsala ne? Ta waro idanuwanta dallare shi da su. Matsala wacce kuma? Ya kasa aiwatar da abin da zai aiwatar mata na nuna fifikon iyayensa akan komai, sai yayi sanyi ya ce, na gaya miki idan ban musu a sannu ba, ai zaman nan da muke yi da ke ba zan samu ba. Ki bi komai a sannu. Ina gaya miki fa ba na damuwar kasancewa da ke kika yi ba. Ban ga alama ba, ta faɗa. Shi ma idon ya zuba mata.
Zaki ce na gaya miki wata rana. Yanzu dai ki yi mana tea da dankali kamar yadda kika yi jiya. Ko ba kya sha'awa? Ya miƙe da sauri, ta ji daɗi da ya nuna zai ci abu da kansa, ya yi mana. Yana kwance ta shiga kicin, shi kuma ya fita yana kicin kicin kunna inji. Anya ba mai ne ya ƙare ba? Anya bari na je na samo miki mai kafin ki gama. Ya ɗauki galon ɗin da Aminu ya zo da shi jiya, ya tafi gidan nan da ke bakin titi ya zuba wa motarsa, sannan ya zuba nashi. Wayarsa ya tuno da ya shigo gidan da ita, tunda ya kunna wayar ya bar ta a tsakar falon, tabbas Ruƙayya za ta iya kiransa, saboda ya tabbatar cikin fushi tana saukowa kuma za ta neme shi. Da sauri ya juyo bayan an sallame shi ya dawo gida, wayar na hannunsa tana duban wayar, jikinsa a sanyaye. Kin gama ne kika zo kika zauna? Ban gama ba, kiranka aka yi kuma tun daga lokacin na ji muryar sai na kasa kataɓus. Waye ya kira? Ya anshi wayar yana dubawa, zarginsa ya zame masa gaskiya. Ruƙayya sista ya gani. Dama sunan da ya bari a wayar kenan, duk da ta canza masa amma ya ƙi ya bari. A haka ya ce shi baya son da an ɗau wayarsa a gane matarsa ce. Uzurin da ya bata na wasu ɗan idan suna so su cutar da kai za su iya bi ta wajen matarka, ko kuma a yanayin yadda zamani ya lalace wani kan iya ɗaukar lambar matarka ya nuna yana son ta, sai ta amince. Menene kuma na jin sanyin jiki don sista ta kirawo? Ya faɗa yana duban ta. Kawai dai na yi mamakin yadda take min gadara har da zagi na fa. Zagi? Ya ɗan ja tsaki, makomarsa ta gida yake tunani. Dama bai kunna waya ba, tsautsayi ne kawai. Tashin hankali. Ƙanwata ce, ‘yar kawuna, amma menene yasa ta yi zagin nan? Ko kin gaya mata wata maganar ne? To mutane, kar fa ku manta jama'a, muna cikin littafin Wata Alƙarya. Littafin Rabi'atu Adamu Shit, matar Usman Ringim ta wallafa. Ni ban ce da ita komai ba, na dai ce wace ce, sai ta fara cewa wace ‘yar iskar ce a layi. Jin haka na yi saurin katsewa. Me a tsakaninku? Dama ni ai tun da na ji haka na fahimci ba wai sista uwa ɗaya uba ɗaya ba, sai dai cousin. Da alamun akwai soyayya a tsakaninku. Ya ajiyar zuciya gami da samun guri ya zauna. Tabbas ita ake so na aura. Ta girgiza kai. To amma bai kamata ta fito min da wannan sigar ba. Kina da laifi Maryam. Ya tsare ta da idanuwa. Ina jin ka, me laifin? Me yasa za a kira ni a waya ki ɗauka, kuma kin ga alamar daga gida ne? Na fuskanci Maryam kina so a raba mu. Ban san dalilin da yasa haka ba. Ni ba zan so a raba mu yayana. Wala ban zata haka abun zai faru ba. Tunda ko da ta ce wace ce ni ba zan yarda na ce matarka ba ce. Kawai dai an samu akasi, ka yi haƙuri, ni ma na san na yi kuskure kuma ba zan ƙara ba. Tun ɗazu fargabar da nake yi kenan. Ki yi haƙuri ki dinga bin komai a sannu. Yana faɗar haka wayar ta ƙara yin ƙara. A rikice ya dubi wayar ya ga Ruƙayya ce. Sai ya dubi Maryam ya dubi wayar. Har wayar ta katse bai ɗauka ba. Kai kuwa kar ka yi mata haka mana, ka ɗauka. Rabu da ita, kashe wayar zan yi ma gaba ɗaya. Kiran na shigowa ya katse, ya kuma danne kashe wayar, ya tsora wayar a aljihunsa. Ta kammala komai ta zuba masa suka ci tare. Yau kawai tana jin wani farin ciki mara misaltuwa, ga ta gashi suna cin abinci. Tana buƙatar Allah ya kawo rana ta biyu da za su rayu cikin farin ciki da ya fi wannan. Masu Shi kam a ranar sun yini a cikin gidan, sai da ya tabbatar da cewa Maryam ta samu farin ciki. Wajajen ƙarfe 2 ya yi sa'a mahaifinsa ya kirawo shi. Da gangan ya saka wayar a hands-free saboda ya san maganar da zai yi masa bai wuce akan ya ji ya ji shi shiru ba. Baba, barka da kasuwa, lafiya na ga ban ganka a shago ba. Wani ɗan Nijar ya zo yanzu ya ce sai ka zo, wai ya riga ya tura maka kuɗi za a haɗa masa kaya. To ga ni nan baba, a bashi haƙuri, na ɗan kai gyaran mota na ne. To shikenan, ka yi sauri, kaga daga nesa suke. Insha Allahu baba. Ya ajiye wayar gami da miƙewa. Zan je, wataƙila na dawo, wataƙila kuma sai gobe da safe. Ta yi ajiyar zuciya, ba ta so hakan ba, amma sai ta ɗaure domin ta girmama girman uzurinsa. To Allah dai ya sa ka dawo ɗin. Ni ma ina son haka, kuma ina saka ran dawowarka kawai.
Dai ina tsoron kada na saba miki alƙawari ne Maryam. Ki dinga jin ba daɗi. Na gode bisa kyautatawarka. Gane ni masoyi. Ina tare da kai masoyina. Ya ƙayatar da murmushi a fuskarsa ya ce, bari na je. Dama kana kasuwanci bayan aikin kamfani? Ya ɗan yi murmushi, wajen mahaifina ne nake zuwa. Idan na huta a gida sai na je na amshe shi misalin 12. Ok, to ka gaida shi. Wallahi da kuna wayan nan kamar na ce ka bani shi mu gaisa. Ta faɗa tana dariya. Insha Allahu kin kusa zuwa har gida ki gaida shi. Allah ya nuna min ranar da zan san kowa a danginka. Amin, ya sumbace ta kafin ya fita sannan ya wuce. Babi na 11. Kuka kawai ta saka. Allah na ga ni tana tare da matsanancin son Mujahid. So mai tsayawa a cikin zuciya, so mai takurawa zuciya, so mai makantar da idanuwa. Tana yafe masa ne saboda tana son sa, tana ƙyale shi ne saboda girman son da take yi masa, tana tare da shi ne saboda tsananin ƙaunarta da take masa. Wani abu ta tuna a ranta, sai da ta yi sauri ta neme shi a waya. Ya ɗauka. Allah ya sa ba mantuwa na yi ba. Baka manta kuma ba, sai dai ni ne na yi mantuwa. Ok, ina jin ki, menene? Dama tun jiya nake so na sanar da kai. Ka nema min inda ake samar da littattafan Hausa da fina-finai, ka samo min ko zan ɗan rage jin zafin zaman kaɗaicin da nake. Ya jinjina kai gami da cewa, to insha Allahu zan zo miki da duk cewa ma kin kusa daina wannan kaɗaicin insha Allahu. Kawai katsewar ta yi saboda ta san wannan dalilin waɗannan kalaman nasa na son su kwantar mata da hankali ne, ba wai don za su iya ba. Sai da ta samu kusan minti 30 tana zaune, sai kuma wani abu ya faɗo mata a rai dangane da ƙanwarsa da suka yi waya. Honey, ya ina ka yini? Ki yi haƙuri, ba shi nan, ya ɗan fita ne. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai mun haɗu a kashi na 18. A huta lafiya.